أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin zuma. Amma dai kafin mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi liking bidiyon, sannan kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Ita zuma a mafarki wata dukiya ce ta halal ko kuma ainihin ta ganima, ko ta wani gamayya na kasuwanci, wato partnership. To akan samu ma'anar fassarar mafarkin zuma a waɗannan abubuwa guda uku. Sannan mafarkin zuma a wajen ma'abota addini wato daɗi ne na imani da kuma karatun Ƙur'ani da ayyuka na ƙwarai. Zuma a wajen ma'abota duniya kuma samun ganima ne ba tare da wani wahala ba. Ya dai danganta da ainihin shi mai mafarkin da kuma yadda ya yi mafarkin. Saboda haka wanda ya yi mafarki sai ya ga ana ruwan zuma daga sama, ya ga zuma na zubowa kawai. To wannan mai mafarki, ma'anar mafarkin nan a wurin shi yana nuni da ainihin gyaruwan addininsa da kuma ƙaruwar albarka a gare shi. Sannan mafarkin tsarkakakken zuma shi farin ciki ne bayan shiga tsanani, kuma samun ɗa ne bayan cikan watanninsa a cikin cikin mahaifiyansa, ko samun mata ne bayan ƙarewar iddanta, ko kuma dukiya ne ainihin wanda aka tsarkake shi da zakka. Dukiya ne, samun dukiya ne wanda tsarkakakkiya zai zamanto ana mata zakka insha Allahu. Sannan kuma ilimi ne tsarkakakke ga ainihin barin bida'a da wasu rikice-rikice. Kuma tsarkakakken zuma a mafarki shiriya ne wanda babu wani ɓata a bayansa. Sannan kuma a wani zancen malamai suka ce shi shan zuma a mafarki, shan tsarkakakken zuma a mafarki sumbatar wani masoyi ne. Saboda haka wanda ya mafarkin ya lashi zuma, to wannan insha Allahu zai yi aure kenan. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga gashi yana cin waina haɗe da zuma, yana haɗa masa da ainihin zuma yana ci. To wannan mafarki nasa yana nuni da insha Allahu shi mai mafarkin zai samu rayuwa mai ganima, mai daɗi, ta jin daɗi da farin ciki in Allah ya yarda. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. A nan za mu dakata daga fassarar mafarkin zuma. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like ɗin bidiyon namu, kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.